الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna yinin Juma'a, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Fath. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 28, da haka a yau za mu tashi aya ta 29 kenan. To amma za mu sake komawa mu maimaita aya ta 28 ɗin, sai mu tashi akan aya ta 28. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Huwa allazi, Allah shine wanda arsala rasulahu, ya aiko manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Kaga Allah ya aiko manzon Allah da shari'a, Allah ya aiko shi da addini na gaskiya. Shari'a shine addinin da manzon Allah ya zo da shi, ko kuma Alƙur'ani, wanda shi Alƙur'anin an bayyana shi da cewa shari'a ne. A can cikin Suratul Baqara, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu, sai Allah ya ce hudan linnas wa bayyinatin minal huda. Su da haka alhuda zai iya zama Alƙur'ani, zai iya zama kuma addinin da aka aiko manzon Allah din da shi. Sannan wa dinil haqqi, kuma Allah shi ya aiko manzon Allah da addini na gaskiya, shine al-Islam. Kamar yadda Allah shi faɗa shi ma a wani wuri, inna dina inda Allahi al-Islam. Addini karɓaɓɓe a wurin Allah shine addinin Musulunci. To da shi Allah ya aiko manzon Allah li yuzhirahu ala addini kullihi, dan Allah ya ɗaukaka wannan addinin na Musulunci akan sauran addinai gabaki ɗaya, ai ala jami'i baqil adyan, akan sauran addinai gabaki ɗaya. Addinin Musulunci shine addinin da zai ɗaga, shine addinin da zai hau saman duk waɗansu addinai da ake cewa addini ne. Yanzu a duniya akwai addinan da ake jinginawa ana cewa addinai ne. To za ga addinin Musulunci duk ya zo ya hau samansu. Kamar yadda addinin Musulunci ya fara da kaɗan-kaɗan, yana ƙara girma, yana ƙara girma. To za a zo lokacin da addinin Musulunci duk sai ya mamaye sauran addinai, sai ya zama shine saman duk sauran addinai. Shi ya sanya ko a yau Idan kalli yadda addinin musulunci yake tafiya, to kai ka san an tasamma wannan hanyar. Domin yanzu masu bincike da masu rubuce-rubuce suna cewa addinin musulunci shine addinin da ya fi saurin yaɗuwa a duniya, shine fastest growing religion a duniya. A ƙasashen Turai da Amerika mutane suna nan suna ta karɓa addinin musulunci fiye da yadda mutane suke tunani. To Allah ta'ala shi ya wannan tsarin cewa addinin musulunci zai je saman duka sauran addinai. Wa kafa billahi shahida annaka mursalun bima zukira. Kuma Allah ya isa ya zama shaida akan cewa Allah ne ya aiko ka da addinin gaskiya da kuma shari'a. Kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala zai ƙara tabbatarwa cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihimul kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya ce Muhammadu Rasulullahi, lalle shi Muhammadu, Annabi Muhammad kenan, Rasulullahi dan aiken Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Kun ga Allah ya tabbatar da abin da ya faɗa, wa kafa billahi shahida. To ga shaida nan daga Allah cewa Annabi Muhammad ɗin nan Rasulullahi dan aike ne daga wajen Allah, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda ya zo a tafsirul Bagawi, yana cewa shahida lahu bir risala. A wannan gabar Allah ya shaida da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Annabi Muhammad manzan Allah ne, Allah ya aiko shi, kuma shine annabin ƙarshe cikin annabawan da Allah ya aiko a bayan ƙasa. Kafin shi Allah ya turo waɗansu manzanni, amma daga kan shi Allah ya kulla aiko manzanni, Allah ya kulla aiko annabawa. Da haka ba sauran wani annabi da zai zo yanzu ya ce shi ma annabi ne Allah ya aiko shi. Annabtaka ta ƙare, risalanci ya ƙare. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda kuma suke tare da shi, ai ashabihi minal mu'minina, su ne suwa? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to su kuma ashidda'u alal kuffari, suna da tsanani ga waɗanda suke kafirai, suna da tsanantawa, ai la yarhamunahum, ba sa tausaya musu, ba sa ɗaga musu, suna kausasa musu, suna tsananta musu, saboda wannan mummunar aƙida wadda suka ƙudurce a zukatansu ta kafirci. Amma kuma ruhama'u bainahum, sai dai kuma su masu tausan juna ne. Wannan ita ce siffar sahabbai Wanda Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan aya ta farko, cewa su masu tsananta makafirai ne, amma kuma tsakaninsu masu tausan juna ne, masu jin ƙan juna ne. Wannan ita ce siffar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan suka haɗu da maƙiya a filin yaƙi, to ba sauƙi, ba su sassabta musu, ba su tausaya musu, suna tsananta musu, suna yaƙar su. In ta kama za su kashe saboda addinin musulunci, saboda babu tausayi tsakaninsu wanda ba musulmi ba. Amma kuma a tsakaninsu, tsakanin musulmi da musulmi, su sahabbai masu tausan juna ne, masu tausaya ma juna ne. To kuma wannan siffar haka ake so duka musulmai su zama. Musulmai su zama masu tausan juna, masu tausaya ma juna, amma ba masu tsananta ma juna ba. Shi ya sanya ya zo a hadisai da dama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake siffanta alaƙa tsakanin musulmi da musulmi cewa alaƙa ce ta ƴan wantaka, alaƙa ce ta taimakon juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Manzon Allah ya ce da mumini mai imani da ɗan uwansa mumini mai imani kamar gini ne, kamar gini ne. Kaga gini mai bango huɗu, kowane bango yana taimakon ɗan uwansa wajen ya tsaya. Idan gini mai bango huɗu ka zo ka falla guda ɗaya, to sauran ukun ma faɗuwa za su. Da haka gini taimakon juna suke. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa to haka su ma mu'minai masu imani suke, kamar gini ne, ma'ana suna taimakon juna. Shi yasa sai ya ce shujju ba'duhu ba'da, sashen su yana taimakon sashi. To haka su sahabbai suka zama. Duk inda sahabi yake yana taimakon dan uwansa sahabi, inda mai imani yake yana taimakon dan uwansa mai imani. Amma in sun haɗu da kafirai ba maganar taimako, ba maganar jin kai, ba maganar tausayawa, sai tsanani, sai tsanantawa tsakaninsu da kafirai. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Tarahum, zaka gansu su sahabban, ruk'an suna masu yawan ruku'u, sujjadan suna masu yawan sujjada. Kaga nan me ake so a ce maka? Suna yawan sallah. Shi yasa wani malami a cikin magabata, Abul Aliya, yake cewa man hafaza ala salawatil khams, duk wanda ya kiyaye salloli biyar, shi ma ya shiga cikin wannan siffar. Shine yawan ruku'un, yawan sujjada. Sahabbai suna da yawan sallah, ba su wasa da sallah, suna kiyaye sallolin nan guda biyar: asuba, azhar, la'asar, maghrib, isha. Sannan kuma suna kulawa da sallolin nafila, ba su wasa da su, irin su rakatayil fajri, irin su shafa'i da wuturi, suna kiyaye su, suna tsare su. Shi yasa a nan Allah subhanahu wataala ya siffanta su da masu yawan ruku'u, masu yawan sujjada, ma'ana suna da yawan sallah. Shine tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Suna neman falalar Allah, suna neman yarda Allah da wannan sallah da suke. Me falala? Shine ladar da Allah yake badawa in an yi sallah. Yarda Allah kuma suna neman Allah ya yarda da su. Ashe idan mutum yana tsara sallah, Allah yana yarda da shi. Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum, siffar su tana nan, fi wujuhihim, a cikin fuskokinsu, min athari sujudi, saboda yawan sujjada da suke. Zaka ga alama a goshinsu saboda yawan sujjada da suke. To a nan sai malamai suka ce ba wata alama ce ake gani a goshin mai sallah ba. Ba wata alama da ake gani a ce wai saboda yawan sujjada goshin mutum yayi wata alama. Ba in ma akwai wannan alama, ba ita Allah yake nufi a nan ba. Alamar da ake nufi a nan shine a ranar alkiyama, saboda yawan sujjadar su da yawan sallar su, Allah zai tada suna kyallin fuska, fuskar su tana haske, tana kyalli. Shine alamar da Allah yake nufi, simahum fi wujuhihim min athari sujud.
Za su yi wannan hasken ne saboda sujjadar da suke yi a nan duniya. Da aka duk wanda ya zama mai yawan sujjada, to shi ma ana fata ranar alkiyama ya tashi da wannan hasken. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min athari sujud ko kuma min athari wudu. Manzon Allah ce al'ummata za a tayar da su gobe kiyama suna kyallin fuska da hannuwa da kafafuwa. Sai manzon Allah ya ce saboda alwallar da suke yi. Sannan a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musulmin da aka shigar da shi wuta saboda zunubi, to wuta tana cin ko'ina a jikinsa, amma ba ta cin gurbin da yake sujada da su a jikinsa. Wannan gaban guda bakwai wanda ake yin sujada, ko an saka mutum wuta inda yana dukawa da su yana gaida Allah, to ba za su ci wuta ba. Da goshinsa da hancinsa da tafukan hannuwansa da gwiwoyinsa guda biyu da ƙafafuwansa, gefen yatsun ƙafafuwansa guda biyu, ba sa cin wuta saboda sujjadar da mutum yake. Wannan yana nuna mana falalar sujjada. Da aka sahabbai mutane ne masu yawan sallah, mutane ne masu yawan sujjada. Allah ta'ala ya ce zalika mathaluhum fit tawrati. Wannan siffar tasu da kaji an faɗa a nan cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tara'um ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kaga da siffar su ce. Sai Allah ce to yadda kaji an siffanta su a nan mathaluhum fit tawrati, haka kuma Allah ya siffanta su a at-taura. A cikin at-taura ma haka Allah ya siffanta su. Kaga kenan Allah ya yi bayanin sahabban manzon Allah tun a cikin at-taura, tun kamun su zo duniyar ma. Kamar yadda aka siffanta manzon Allah a at-taura din, to kuma haka Allah ya siffanta sahabban shi cewa waɗanda za su zama sahabban wannan annabin ga siffofinsu a at-taura, haka aka kawo siffofinsu. Allah ya ce wa mathaluhum fil injili, sannan misalin su a injila, a injila ma an zo da misalin su. Injila shine Bible, ko kuma yanzu da attaura din da injila duka Bible ake ce mata, sai dai sun raba shi gida biyu. Akwai Old Testament, akwai New Testament. To Old Testament din shine suke cewa attaura, New Testament din kuma shine suke cewa injila. Haka za a gansu cikin Bible yanzu a haɗe, amma duka mun sani sun masu canje-canje, sun goge, sun ƙara, sun cire. Injila littafin Annabi Isa, Kiristoci sun ɓata shi, sun cire mafi yawan abin da ke ciki wanda Allah ya saukar. Haka ita ma attaura littafin Annabi Musa, mutanen da ke bin addinin Yahudanci sun lalata littafin, sun cire abubuwa da yawa a ciki. So don haka littafin yanzu ba lalle ne a samu wannan siffofin a ciki ba, amma siffofin a littafin na asali akwai su kamar yadda Allah ya faɗa. Misalin su a Injila, Allah ya ce wa mathaluhum fil injili, misalin su kuma a littafin Injila ka zar'in, kamar shuka ce wadda aka shuka, aka ji akhraja shata'ahu, wadda ita wannan shukar sai ta fitar da zanganiyarta, ma'ana ta fito, shukar ta fito. Fa'azarahu, sai aka ƙarfafi wannan abin da ya fito, sai ya dinga girma yana kauri. Fastaglaza, sai ya kauri. Fastawa ala suqihi, sai ya daidaita a inda aka shuka shi din, ya saki jijiyoyi a ƙasa, ya kama, ya zauna da gindinsa wurin. Yu'jibu zurra'a, idan mai gona ya zo ko mai lambu ya zo ya ga wannan shuka yadda ta yi girma ta yi kyau, sai abin ya birge shi, sai ya ba shi sha'awa. To wannan shine yadda aka misalta su a littafin Injila. Me ake nufi da wannan misalin? Aka ce wannan misalin shi ma yana nufin taimakon juna. Yadda aka shuka ɗin nan, kaga shukar ta fito tana girma tana girma, sai ta zo ta saki rassa. Wannan rassan da ta saki da jijiyoyi wanda ta saki, duk me suke taimaka mawa? Wannan gangan itaciyar ita suke taimaka mawa ta yi girma, ta yi 'ya'ya, ta yi kaza, ta yi kaza. To.
Yadda ka san waɗannan jijiyoyi da rassa suna taimaka ma iccen da aka shuka, to haka su ma musulmai suke taimakon junansu, kamar yadda ya zo a littafin Injila. Allah ya ce liyughiza bihimul kuffara. Allah ya ba da wannan siffofi na sahabbai a Injila da Attaura da kuma Alƙur'ani yanzu. Liyaghiza bihimul kuffar, dan ya fusata kafirai, dan ya fusata kafirai da su sahabbai. Da haka duk wanda ya karanta siffofin nan na sahabbai, in kahiri ne sai ya ji bai son sahabbai, sai ya ji baya son su. Amma idan mumini ne, to shi kuma sai ya ji yana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam Malik ibn Anas, kamar yadda al-Imam Ibn Kasir ya kawo a tafsirinsa, ya ce malamai suna kafa hujja da wannan ayar wajen kafirta mabiya addinin Shi'a. Domin Allah ya ce liyaghiza bihumul kuffara, dan ya fusata kafirai da su sahabbai din. Kaga duk wanda sahabbai ke fusata shi kenan menene? Kahiri ne. To sai zaman to su yan Shi'a sahabbai suna fusata su, suna jin zafin su, suna jin haushin su, suna zagin su, suna tsine musu. To kaga sun zama kafirai kenan. Haka Imam Malik ibn Anas ya ce. Allah ta'ala ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wa'adallahu, Allah yayi alƙawari, allazina amanu wa amilus salihati, ga waɗannan waɗanda suka yi imani suka kuma yi aiki na ƙwarai, minhum as-sahaba, daga cikin waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai wanda Allah ya ma wannan alƙawarin, daga ciki akwai sahabban nan. Alƙawarin me ya musu? Magfiratan, gafara, wa ajran azima, sannan kuma ya musu alƙawarin wata irin lada mai girma, ita ce aljanna. Kaga Allah ya musu alƙawarin gafara, kenan duk abin da za su aikata Allah ya musu gafara. Mun gane? Shi ya sanya in ka ji an ce sahabi yayi laifi kaza ko wannan sahabin yayi kaza da laifi, to Allah ya riga ya musu gafara. Waɗanda suka je yaƙin Badar, Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya musu kowa ya ji ya aikata abin da ya ga dama sai ya shiga aljanna. Amma da yake sahabbai mutanen kirki ne, ba wanda aka ruwaito cikin su ya je yana yin abin da ya ga dama. A lokacin ba suka dage wajen bin Allah ne, domin idan Allah ya maka ni'ima su ake ka gode masa. Manzon Allah ɗin nan da Allah ya ce ya yafe mai, kamar yadda muka karanta a baya, sallah ya dinga yi yana tsayuwar dare har ƙafafunsa suna tsagewa. Aisha take cewa ya Rasulullahi, ya kake irin wannan tsayuwa a sallah bayan Allah ya ce ya yafe maka? Sai ya ce to Aisha, baki so in zama mai godiya? Kenan godiya ce yake ma Allah. Da haka duk ɗan arziki in Allah ya masa wata falala, to gode ba Allah yake. Da haka su da aka ce an ba su aljanna, an masu gafara, ba su suka yi ta yin abin da suka ga dama ba, sai suka ci gaba da yi ma Allah da'a don su nuna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, kuma don su tabbatar da aƙidar nan ta musulunci ta arraja, kwaɗai da kuma fata a wajen Allah, da kuma arragab, wannan at-targhib wa tarhib, da kuma tsoratarwa. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, kun ga ya samu aljanna ta wurare da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda tsananin tsoron Allah shi cewa yake ko da kafa ɗaya tashi ta shiga aljanna, ba zai sakankance cewa shi ɗan aljanna ba ne ba, sai ya ji ɗaya kafa ta shiga. Amma yanzu wani zai zo ya musu ƙarya wanda bai isa ba, ya ce ya ba da aljanna, kaga mutum yana ta takama yana hura hanci, wai shi an ce ɗan aljanna ne, har ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin azumi, ya ƙi yin komai, wai saboda wani ya ce shi ɗan aljanna ne. Ai sahabbai da aka ce su ya aljanna ne ba haka suka yi ba. To Allah ya riga ya musu gafara, da haka laifi bai cin musu, zunubi baya cin musu, saboda Allah ya riga ya shelanta cewa ya musu gafara. Baya da za Allah ya ce ya ma gafara kuma daga baya ya zo ya ce ya janye wannan gafara, bai yiwuwa. Shi ya sanya duk ƙarerayin da 'yan Shi'a suke faɗa game da sahabbai ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne, ɓatanci ne, sheɗan ne yake amfani da su don a ɓata sahabbai. Domin duk wanda yake son ya ɓata musulunci To ba zai taɓa samun nasara ba sai ya ci nasarar ɓata sahabbai. Amma ma da ba sahabbai suna nan ana kallon su mutanen kirki ne, to ba da za a samu nasara a ɓata addinin Allah. To waɗanda suke son su ɓata addinin Allah ne suke ta ƙoƙari suna ganin sai sun ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam don su iya samu su ɓata addinin Allah. To kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Da haka sahabbai dukkaninsu mutanen kirki ne, ba wanda ya bar addinin musulunci, ba wanda ya ridda kamar yadda su 'yan shi'a ɗin suke faɗa. Sannan kuma Allah ta'ala ya shelanta yi musu gafara, kuma ya yabe su, ya ambaci siffofinsu siffofi masu kyawu kamar yadda muka ji a cikin waɗannan ayoyi. Allah ya ƙara yarda da su. To wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratul Fath. Surar da ke gaba ita ce Suratul Hujurat. Ita Suratul Hujurat tana da ayoyi 18, kuma sura ce wadda aka saukar da ita a Madina, sura ce madaniya. Don haka za mu ji tana ambaton waɗansu hukunce-hukunce ne, domin galibi surorin Makka za ka ji suna karantar da aƙida ne, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzanni, imani da aljanna da wuta, imani da ƙaddara. Galibi su za ka ji suna magana a kai. Sai kuma a ɗauko labarin annabawa a ba da don mutane su ɗauki wa'azi daga wannan labarin na annabawa. Amma galibi surorin Madina su kuma suna magana akan ahkam, hukunce-hukunce na addini, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi zamantakewa, aure, maƙwabtaka. Zaka ji surorin Madina galibi suna magana akan irin waɗannan abubuwa. Ita wannan surai, mawdu'aha ar-ra'isi, babban abin da za ta karantar da mu, al-irshadu lil mu'minina bi amrin aw nahyin bima fihi salahil umma al-islamiyya wa salahi kiyaniha. Wannan sura abin da za ta karantar da mu, za ta shiryar da muminai zuwa ga umarni da hani wanda a cikinsu ne gyaruwar al'umman musulunci yake, da kyakkyawan zamantakewa ta musulunci a nan ciki ne ake samu. Da haka wannan sura abin da za ta karantar da mu, hanyoyin da za a bi a inganta kyakkyawar zamantakewa a cikin al'umma ta musulmai. Yaya ya kamata al'umma su zauna da junansu? Yaya ya kamata al'umman musulmi ta zauna da wanda ba su ba? To shine galibi abin da wannan sura za ta fi ba ƙarfi a abin da za ta karantar da mu. Wannan sura an sanya mata suna Suratul Hujurat li'annaha dhukira fiha lafzul hujurat, domin za mu ga wannan kalma ta al-hujurat ta zo a cikin aya ta 4 a cikin wannan sura. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. To shi yasa sai ake ce mata Suratul Hujurat. Wa waradat tasmiyatuha fi ba'd aqwali sahaba. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala nazalat Suratul Hujurat bil Madinati. Wannan suna nata na al-hujurat an samo shi ne daga waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan sura sunanta Suratul Hujurat. Daga ciki akwai abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Abbas yake cewa nazalat Suratul Hujurat, kuma sai ya kira ta da suna Suratul Hujurat. Yace wannan sura ta Al-Hujurat ta sabka a Madina, da haka sura ce madaniya. Wannan sura tana da ayoyi guda 18 kamar yadda muka ambata. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Kaga nan Allah ta'ala sai ya kirayi masu imani. Sai Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim. Lalle Allah ya kasance mai ji ne sannan kuma alimun masani ne. A nan ciki Allah mai girma da ɗaukaka yana ɗora muminai masu imani akan wani ladabi, shine ladabin yadda za su mu'amalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ladabin? Allah ya hana musulmai da muminai shiga gaban Allah, shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ake nufi da shiga gaban Allah? Abinda malamai suka ce shine shiga gaban Allah ko shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kada kai ma Allah ƙarya, ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba ka ce Allah ne ya ce, ko ka aikata abin da Allah bai ce a aikata ba ka ce Allah ne ya aikata, Allah ne ya ce a aikata, ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ba ka ce ga yanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Wannan shine abin da malamai suka ce. Al-Aufi, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ruwaito, yana cewa ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ay la taqulu khilafal kitabi was sunna. Kada ku sake ku faɗi wani abu saɓanin littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Dhahhak ya ce la taqadu amran dunallahi wa rasulihi min shara'i dinikum. Kada ku sake ku yi wani hukunci saɓanin hukuncin Allah da manzansa kamar yadda ya zo a cikin shari'arsa. Sufyan Sauri yake cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi bi qawlin wala bi fi'l. Kar ku shiga gaban Allah da magana, kar kuma ku shiga gaban Allah da aiki. Kar ku shiga gaban manzon Allah da magana, kar kuma ku shiga gaban manzon Allah da aiki. Wannan dai yana cikin abin da malamai suka ambata dangane da shiga gaban Allah da kuma shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a musulunci ba a son azarbaɓi. Kar kai wani abu sai ka jira ka ji me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Shine shiga gaban Allah ne. To bayan nan sai Allah ya ce ni ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Zubair cewa qadima rakbun min Bani Tamim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala Abu Bakr amir al-Qaqa ibn Ma'bad, wa qala Umar bal amir al-Aqra ibn Habis, faqala Abu Bakr ma aradta illa kilafi, faqala Umar ma aradtu kilafaka, fatamaraya hatta irtafa'at aswatuhum fanazalat fi dhalika ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli hatta in qadatil aya walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim al-aya.
Imam al-Bukhari ya karɓo daga Abdullahi ɗan Zubairu, ya ce wata rana wata jama'a ta Bani Tamim sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa abubuwan hawansu. Da suka zo wajen manzon Allah suka yi mubaya'a, suka karɓi addini. Faƙala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ina ba da shawara Amir al-Qaqa ibn Ma'bad, ka naɗa musu Qaqa ibn Ma'bad ya zama shugabansu. Faƙala wa ƙala Umar, shi kuma Sayyidina Umar sai ya ce a'a, bal Amir al-Aqra ibn Habis. Ce ni kuma manzon Allah ina ganin ka sa Aqra ibn Habis ya zama shugaba. To wannan magana ba ta yi ma Abubakar daɗi ba. Faƙala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce ma aratta illa kilafi. Ya ce ma Umar, ka dai faɗi wannan maganar ne kawai don ka saba mu. Sai Sayyidina Umar ya ce ni ko ba na faɗa ba ne ba don in saba maka. To sai hayaniya ta ɓalle tsakaninsu, suna ma juna maganganu har suka ɗaga murya, suka ɗaga murya. To suna cikin wannan, fa nazalat fi zalika, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, aya ta 1 zuwa aya ta 5 a cikin wannan sura. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kada ku ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan kana gaban Annabi, to Allah ya hana ka ɗaga sautin ka ya je sama da sautin Annabi. Za ka duba ka ga ya manzon Allah yake magana, to sai kai ƙasa-ƙasa da maganarka. Mun fahimci wannan? Wannan doka ce, Annabi yana da rai ko bayan Annabi baya da rai. Idan Annabi baya da rai kana gaban shi, to Allah ya ɗaga ka ɗaga sautinka. Wannan abin da Sayyidina Umar da Abubakar suka yi, aka samu saɓani, suka yi hayaniya, har Allah ya saukar da ayar. Da Umar ya ji wannan ayar ta sauka, daga ranar nan bai ƙara ɗaga murya gaban manzon Allah ba. Aka ce daga ranar nan duk in yi magana sai manzon Allah ya ce maimaita ban ji ba, saboda yadda yake sa muryar shi ƙasa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da manzon Allah baya da rai, idan ana karanta maganar manzon Allah, hadisi, aka ga maganar manzon Allah ce, ko za a ce manzon Allah ya ce. To in kana wurin, in za ka yi magana, yana daga cikin ladabi kar ka ɗaga murya sama da muryar mai karanta hadisin nan, saboda maganar manzon Allah ce yake karantawa. Har a yau ɗin nan in ka je bakin kabarin manzon Allah ba a ɗaga murya, ƙasa ƙasa ake yi da murya. So kaga hukuncin yana nan, sawa'un manzon Allah yana da rai ko baya da rai. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd. Hakanan kada ku dinga bayyana kiran ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke kiran junanku. Kaga sahabbai za su kira juna, ya suke kira? Kiran juna suke, ya wane, ya wane, ya Abubakar, ya Umar, ya Sa'ad. Sai Allah ya ce to shi manzon Allah in za ku kira shi kar ku yi haka. Shi ya sanya ba su cewa ya Muhammad, ba sa cewa, sai da su ce ya Rasulallah, ya Nabiyullah. Kaga girmamawa kenan. Ko a hadisi kaji wani ya ce ya Muhammad, to da ka kalla za ka ga baƙo ne, daga wani gari ya zo, bai san wannan ladabin ba, sai ya zo yana haka. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzan Allah, kamar yadda ya zo a hadisi na biyu a Arba'unan Nawawi, kun ga da ya zo, da ya tashi tambayar manzan Allah me ya ce? Cewa ya Muhammad. Shi kuma sai na Umar ya ce fa'ajibna lahu, sai muna mamakin shi saboda ya Muhammad yake cewa. Da haka ba a cewa haka gaban manzan Allah, Allah ya hana. Allah ya ce an tahabada a amalukum wa antum la tash'urun. Allah ya gaya muku wannan doka ne don ku sani, don kada ɗayan ku ya ɓata aikinsa, wa antum la tash'urun, alhalin ba ku sani ba. Kenan saba wannan umarnin yana iya rusa aikin mutum.
Sai Allah ya lalata aikin mutum. Al-Imam al-Bukhari ya roto hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, cewa an yi wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ce mashi Sabit ibn Qais. Sabit ibn Qais. To shi wannan mutumin yana da irin babban murya ke gare. Kun sa akwai wanda a halitta Allah zai halicce su da babban murya. To babban murya ke gare. Sai ya ji Allah ya ce kar a daga sauci gaban manzon Allah, duk wanda ya haka aikinsa zai lalace. To yana jin haka sai ya ce wannan ayar da ni ake. Yana komawa gida bai ƙara fitowa ba, don yana gudun kar ya fito ba su haɗu da manzan Allah ya magana aya ta ci shi. Manzan Allah yana da kulawa. Sai manzan Allah ya ga bai ganinsa, sai manzan Allah ya tambaya, wai ina Sabit ibn Qais? Sai wani mutum ya ce wa manzan Allah, bari in je in dubo maka. Sai ya ruga gidan shi. Yana zuwa gidan shi, fa wajadahu fi baitihi munakkisan ra'sahu. Sai je iske shi a gidan shi kawai ya kifa kan shi a ƙasa kawai yana ta kuka. Fa qala lahu ma sha'anuka? Wannan mutum ya ce to kai malam me ya same ka? Fa qala sharrun. Yace wallahi wani sharri ne ya faɗo min. Yace wani sharri? Yace ka gani nan babban murya ke garin, kuma gashi Allah ya sabko aya an ce duk wanda yake magana gaban manzon Allah yana ɗaga murya aikinsa zai lalace. Yace yanzu ni aiki na ya lalace, dan wuta ne, shi yasa yake kuka. To wannan mutum ne kaga zai iya ba da fatawa. Sai ya taho wajen manzon Allah, sai ya gaya mashi. Da ya gaya mashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi izhab ilaihi fa qul lahu innaka lasta min ahli an-nar walakinnaka min ahli al-janna. Manzala ya ce ku je ku ce mashi na ce shi ba dan wuta ba ne ba, ku ce mai shi dan aljanna ne. To kaga shi kenan sai ya fito go, tunda an ce dan aljanna ne sai ya fito. Lokacin da aka yi yaƙin Yamama, wannan sahabi Sabit ibn Qais kamar ya san a nan za a kashe shi, aka ce tun da zai fita yaƙin sai ya wanka irin na gawa, ya makan shi wankan gawa, ya kawo likafani ya sanya, kawai ya fita filin yaƙi. Ya je aka yi ta fafata yaƙi da shi, ya kashe da yawa, shi ma kuma ƙarshe aka kashe shi ya samu shahada. To kaga sai Allah ta'ala ya ce wannan aya ba kan shi ake magana ba. Da haka ba a wanda babban murya ke gare, kaga ya zai yi haka Allah ya halice shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Da haka sai Allah ta'ala, manzo Allah ya ce mishi ya haƙuri, wannan aya ba da shi yake ba. Mun fahimta? To bayan da Allah ta'ala ya faɗi cewa masu ɗaga murya gaban manzon Allah za su iya lalata aikin su, sai kuma ya faɗi sakamakon wanda suke yin ƙasa-ƙasa da muryarsu a gaban manzon Allah. Me Allah ya ce? Innal ladzina
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, lalle waɗannan waɗanda suke yin ƙasa-ƙasa da muryarsu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce to waɗannan su kan ula'ikan lazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu da imani. Ma'ana Allah ya saka imani da tsoron Allah a cikin zukatansu. Lahum magfiratun, sannan suna da wata irin gafara, wa ajrun azimun, da kuma wata irin lada mai tarin yawa. Allah ta'ala ya faɗi haka. To waɗansu malamai suka ce kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kun ga ya asalin ayar ta sauka ne ma saboda su. Su ne suka ɗaga sautin su. To da suka ɗaga sauti suka ji wannan aya ta sauka, sai suka tuban ma Allah, sai suka dawo suna ƙasa-ƙasa da muryarsu. Sai Allah ya ce to waɗannan waɗanda suka yi ƙasa-ƙasa da muryarsu yanzu, to wannan Allah ya jarabci zuciyarsu da imani da taƙawa. Allah ya gafarta musu kuma suna da lada mai girma. Mun fahimta? Dan koda wani zai zo ya ce to gashi a Bukhari ma an ce Abubakar da Umar sun yi faɗa, an ce sun ɗaga muryarsu ta, sai ka ce ai Allah ba a Alƙur'anin ya ce ya gafarta musu. Mun gane? Wanda kawai a gafarta mai ai shikenan kamar bai yi laifi ba ne ba ko? To bayan nan Ubangiji ta'ala sai zai ambaci wani ladabi. Ladabin shine idan mutanen ƙauye suka zo Madina wajen manzon Allah, in suka zo gidan manzon Allah, manzon Allah yana ciki. Maimakon su yi haƙuri sai manzon Allah ya fito, sai su dinga bi bayan gidan manzon Allah inda tagogin ɗakunan matan manzon Allah suke. Sai su zo wannan ɗakin sai su ƙwala mai kira, Muhammad! In suka ji shiru ba amsa ba, sai su ɗauka baya cikin wannan ɗakin, sai su matsa ɗaki na gaba, sai su ce Muhammad! Haka suke yi. Shine Allah ta'ala ya saukar da aya a kansu. Allah ya ce innal ladzina
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Walau annahum
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle waɗannan waɗanda suke zuwa suna ƙwala ba kira ta bayan ɗakunan iyalanka, ta bayan ɗakunan matanka, su zo suna ya Muhammad. In suka ji shiru su matsa ƙofa ta gaba suna ya Muhammad. Allah ya ce aktharuhum la ya'qiluna, da yawan su ba su da hankali. Wannan ai hauka ne. Mun gane? Ka zo gidan mutum ka dinga kwala mai kira daga waje, ai hauka ne. Allah ya ce da yawan su ba su da hankali. Fi ma fa'aluhu, a cikin wannan aikin nasu, ba ana nufin mahaukata ba ne ba, wannan aikin ne da suka yi ba aiki ne na hankali ba. Mun gane? Sai Allah ya ce walau annahum sabaru, da ma a ce za su yi haƙuri su samu wuri su zauna hatta takhruja ilaihim, har zuwa lokacin da suka fito, lakana khairan lahum, sai ya zama alkhairi gare su. Amma duk da haka nan Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah dai mai yawan gafara ne mai jin ƙai ne, in ma sun yi laifi Allah ya yafe musu. Kaga ba laifi kenan. Domin ku gane ba an ce sahabbai ba su laifi ba. A aqidar mu sahabbai ba ma'asumai ba ne ba, suna laifi, suna zunubi, amma ayyukansu na lada sun fi aikinsu na zunubi nesa ba kusa ba. Mutum ne ya aikin lada 99 sai ya zunubi ɗaya, ya zunubi ɗaya, lala wannan zunubin zai tasiri a kan shi? Sannan inda ma suka yi zunubin mafi yawancin lokaci Allah ya ce ya yafe musu. To wanda ya laifi aka ce an yafe mai, me laifinsa kuma? Kaga yanzu ka zo kana ta bin shi da wannan laifin, kana ɓata ma kanka lokaci, dan shi dai bai da matsala tsakaninsa da Ubangiji. Mun gane? Don haka suna yin kuskure, suna yin laifi, amma duk inda Allah ya ambaci laifin sai kuma Allah ya ce ya yafe musu. Yanzu wannan masu zuwa suna ya Muhammad, ya Muhammad, ai kaga laifi ne. Allah ya ce wannan abin da suke ba na hankali ba ne ba, hauka ne. Da za su yi haƙuri har ka fito da ya fi musu alkhairi, amma Allah ya musu afuwa, Allah ya yafe musu. Kuma su yanzu suna da hankali suka ji wannan ayar gobe sun koma su yi, aka gobe ba za su koma ba, tunda Allah ya ce a zauna a jira, sai su zauna su jira. Kaga an wuce kes ɗin. Mun gane? Allah ya shirye da mu. To kamar yadda muka yi bayani, surar tana koya mana yadda za a zauna a al'umma ta musulmai, society na musulunci, yadda za a yi zaman lafiya Akwai matakan da ake ɗauka. Daga cikin matakan shine yin bincike akan a magana. Idan aka zo aka ce ma wane ya ce kaza, to ka yi bincike. Idan al'umma tana bincike, in an ce wane ya ce kaza, al'umman nan za ta zauna lafiya. Amma idan ba ta bincike, da an zo an ce wane ya ce kaza, a ɗaukai da wannan abin da aka ce ya yi, al'umma ba za ta zauna lafiya ba. To wannan ladabin shine ayar da za mu tashi gobe in Allah ya kai mu. Allah zai gaya mana cewa duk wanda aka zo bawa da wani labari, a zo a ce maka wane ya ce kaza, to kar ka yadda, ka fara yin bincike a tabbatar da an ce wannan abun ko ba a ce ba. So dan Allah ya kai mu gobe, nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa da daidai Allah shi ba mu lade, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Har ila yau dai za mu ƙara sa waɗannan yara cikin addu'a, yara 'yan makaranta wanda aka ɗauki daga garin Kuriga a cikin jihar Kaduna. Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kare su a duk inda suke, Allah ya maido su zuwa ga danginsu da iyalan cikin aminci. Allah muna roƙonka ka kare su daga wulaƙantuwa hannun waɗannan miyagun mutane. Ya Allah ka kuɓutar da su hannun waɗannan mutane ba tare da an ba su ko ƙwandala ba. Allah ka tona musu asiri ka bayyana su ya Ubangiji. Sannan mu sanya sauran garuruwa namu wanda ake fama da wannan rikice-rikice da wannan ta'addanci, Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin garuruwanmu da jiharmu da sauran jihohi na musulmai baki ɗaya. Wannan tsadar rayuwa Allah ka kawo mana ƙarshenta, ka sabko mana da farashin abinci, ka wadata mu, ka azurta mu ya Ubangiji. Wannan yaƙi na Falasɗinu da ake yi, Allah ka kawo ƙarshen shi, kuma Allah ka ba Falasɗinawa nasara. Allah ka ɗora su akan waɗannan miyagun mutane, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.